Lafiya lau. Hajja tana ciki ne?
Eh, tana ciki tana sallah.
To.
Zauna mana, ya ka tsaya a tsaye.
Au. To.
Manyan baƙi ne yau a gidan namu, Habib.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
An zo lafiya.
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kuna lafiya?
Kai, akwai fa ƙoƙarin zumunci.
To ai kwana biyu ma ban zo na gaida ki ba, shine ce bari in zo.
Allah sarki, Allah ya ƙara zumunci.
Shine wannan ta gaya mun cewa wai kina ciki.
Eh, ina su Hajiya?
Lafiya su lau duka.
Alhajin fa?
A lafiya lau.
Madalla. Ya maman na sarkin rigima? Tana nan lafiya?
Eh, lafiya lau.
Madalla. Yawwa. Dama ina idar da sallah ne sai bata ce min ka zo kana falo.
Wallahi, baƙuwa ce ne?
A'a, ba baƙuwa ba ce, domin ɗiya ce a gare ni.
Allah sarki.
Eh, ɗiya ce a gare ni.
Hajiya, ni zan tafi.
Na ɗauka yini za ki yi min? Ya tafiya tun yanzu? To ki ce ina gaida mutanen gidan, sai na zo.
Ah, idan ba damuwa ai sai in aje ta tunda ni ma fita zan yi, dama na ce bari in zo in gaida ke ne.
To kuma duk sai ku gudu ku banni?
Ba komai ai. Tafiya ce ta kama.
To na gode, na gode to.
To, to hajiya.
Allah ya kiyaye, a gaishe su, a gaida su Hajiya.
Kamar na sa ki kin yi abin da baya cikin tsarin ki ko?
Kaman ka ɗora kaina a cikin duk da waɗannan kalaman naka.
To ai gani na yi na sa ki ƙarfi da yaji sai kin shigo mota. Bayan ba haka kika yi ra'ayi ba.
Me yasa ka yi tsammanin haka?
Saboda yanayin ki kawai na kalla sai na gane cewa akwai kamala a tare da ke kuma mai yiwuwa ba za ki so hakan ba. Amma in ba za ki damu zan miki tambaya.
To me ya rage kuma? Ai za ka iya min tambaya saboda har tun da muka kasance a mota ɗaya ka yi babban sa'a.
Sunana Habib, zan so in ji naki suna.
Ka riga ni tambayar abin da zan nema daga wurinka. Amma tun da ka bar ni a baya, sunana Nusaiba.
Ka ba dan kar ki ce wani abu ba. Da sai in ce na daɗe ban ji suna mai daɗi kan wannan sunan ba. Sosai ba.
Na san godiya ta yi kaɗan ta wadatar da kai da irin aikin da ka yi min. Don haka kai nake saurare ka gaya min abin da kake so daga gare ni.
Ni ko da sai nake tunanin kamar ki tsaya iya godiyar. Saboda abin da zan zo miki da shi, ma'ana buƙatata, za ta iya zuwa miki da bazata. Bazatar da mai yiwuwa ra'ayinki ba zai yi daidai da abin da na zo da shi ba.
Kada ka damu. A shirye nake da na karɓi kowace irin buƙata ce daga gare ka. Ba ka da matsala da hakan. Ka faɗa na baka dama.
To ni dai buƙatata bata wuce mu ƙulla zumunci ne da ke ba. Kin gane? Mu ƙulla zumunci ya kasance tsakanina da ke zan riƙa zuwa gurinki a duk dai lokaci haka da na samu sukuni.
Ni ya kamata na nemi haka ba kai ba. Saboda ni ce zan ƙaru da kai. A cikin kalaman hiranka Habib babu komai sai darasi da nasiha. Don haka kana da hanyar wata dama. Sake wata buƙatar, wannan a karɓe take.
A yanzu dai wannan ita ce kawai buƙatata. Amma tunda kin bani wannan dama zan aje ta. A nan gaba zan yi amfani da ita in sake neman wata buƙatar in lokacin yayi.
Duk lokacin da kake da wata buƙata da bata keta tsarin addinin Musulunci ba, ka ɗauka a wurin Nusaiba a karɓe take. Ka ɗauka maimaita faɗa kawai za ka yi, Malam Habib.
Shikenan. Na gode, a gaida mutanen gida.
Eh wallahi. Da.
Da yake mun haɗu da wani ɗan uwan Hajiya ne a gida, shi ne ya rage min hanya, yanzu ma muka rabu.
Amin wa alaikum assalam.
Ke, da wani gankin ya kaki?
A'a, ai yanzu take min bayani ba tare da na tambaye ta ba ma. Ta ce min wani ne.
Dakata da Allah. Ba na son wani abu da ya danganci goyon bayan yarinyar nan. Matuƙar ba fannin gaskiya ba ne. Ki bar ta min bayani da bakinta don in kore shakku a cikin zuciyata, domin na san wannan yarinyar ba za ta gaya min ba daidai ba.
To ai shi kenan. Ga ta ga ka, sai ka tambaye ta.
Nusaiba, wane ne wannan? Kuma ina yake kuma daga ina ya ɗauko ki?
A gidan Hajiya Zainab muka haɗu. Kuma daga gidan muke shine ya rage min hanya.
Ya yi kyau. Dama ina da tabbacin wannan yarinyar ba za ta aikata wani abu da zai zama ya zubar mana da mutunci ba. Domin na san ba za ta yi min ƙarya ba. Kuma ina fatan iya abin da ya faru tsakaninku kenan.
A'a, ya ce zai riƙa dawowa mu dinga gaisawa.
To shikenan, jiki.
Yawwa, thank you. Ya ne? Ya gidan? Ya gidan?
Ba lafiya.
Ban gane ba lafiya ba, me ya faru?
Ba ta siyo min askirim.
Oh, saboda ba ta siyo miki ice cream ba shine kuma za ki je ba lafiya?
Kuma tana yi min faɗa idanuwanta ƙalau.
Wato ke dai wallahi ba ki rabuwa da abin.
Sanda zuwa.
Yawa barka.
Yallaɓai, ka gaya ma Ɗanladi ya dinga daina yi min dariya, abinda kullum yake min kenan a gidan nan.
Amma ai ba ni kaɗai nake dariya ba ko? Hasali ma ba ni na karzuwan ba, don kora ta ba a bani ba.
Yallaɓai, ka gaya mishi wata ran sai na fasa mishi kai da itace idan yana min irin wannan abu.
A Habiba, haba Habiba. Me kuma na fasa kai da itace da wani abu kamar haka? Ai duk ba shi da amfani. Kin gani? Ki haƙuri. Kai kuma ka san abin da ke so da kai? Ka daina zolenta. Ka ji ko?
Allah da an gama mai gida, insha Allah. Amma a faɗa mata ni ma ta daina min ƙoro don zuba shinkafa.
Ai ba kai kake dafa abincin ba.
In ba ni nake dafa ba, ai yallaɓai nake kawowa, kuma dole ne ki cika min kwano na tab da shinkafa.
In kana son ka cika ƙoshi a gidan nan, ka dinga dafawa.
Kullum aikinsu kenan su ta faɗa a cikin gida.
Kun gani ko? Yarinya karama tana muku magana. Ku wuce, wuce wajen aikin, kai ma wuce wajen aikin ka. Ki goma mai ice cream na dawo gare ki. Yanzu ke saboda ba a siyo miki ice cream ba, sai ki ce wani gida ba lafiya? Eh? Zo ki raka baba cikin ɗaki, kin ji ko?
Wato Habib, ba fa magana ba ce da za ka tsaya kana sanya akan wannan al'amari. Ya kamata ka gaggauta furta mata ƙudurinka.
Kana nufin cewa kenan yanzu in gaggauta kenan in yi hanzari kan in yi sanya akan al'amarin.
To, ya za ka yi kai da kake son abu? Eh? Kuma ya kamata ka sani masana magana suna cewa da sanyin safiya ake kama fara, kuma da zafi-zafi ake dukan ƙarfe a tankwara shi.
Wato ka gane ni ina da wata matsala ɗaya ne. Ina son ƴata. Ina yi mata so fiye da yadda kake zaton ana son ɗa a duniyar nan. To abin da nake gudu shine kada in je in auro wata in zo sanadiyar ƴata mu riƙa samun matsala da iyalina. Wannan shine abin da ya sa na kame kaina nake kula da ƴata da iya gwargwadon hali da kuma ƙarfi da Allah ya bani.
To amma ka sani wannan fa ba uzuri ba ne da zaka je gaban Allah ka ce za ka kare kanka da shi. Kana da dama, kuma damar da kake da ita ya kamata ka taimaki sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne, to yanzu ni abin da ya fi damuna shine yadda za a yi bincike a kanta.
A'a, wannan abu ne mai sauƙi kuma ba shi da wahala. Gidan Hajiya Zainab ya kamata mu samu lokaci mu je. Na yi imanin Hajiya ba za ta goyi bayan wata ta ƙi goyon bayan ka ba. Ko menene akan Nusaiba, Hajiya Zainab za ta mana bayanin shi.
Ina ganin abin da za a yi yanzu, kafin mu wuce ofis, mu biya ta gidan Hajiya Zainab ɗin yanzu.
To idan kai haka babu aibu, za mu iya zuwa.
Tun kafin kai tunanin irin wannan abun a zuciyarka Habib, jiya da kuka haɗu a nan gidan, sai da na ayyana tare da roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan abu a tsakaninku, ba don komai ba saboda sanin halayyarku da na yi. Kun yi dacen samun dukkanin wani bayanai daga kan Nusaiba, domin Nusaiba 'yar ƙawata ce Hadiza, kuma iyayenta mutane ne na kirki waɗanda suke gudun duk wani abin da zai kai su ga halaka. To Nusaiba gadon halayensu ta yi, in ma da wani hali da Nusaiba ya bambanta da na iyayenta, to bai wuce ɗara su kyakkyawan hali da ta yi ba.
Hajiya, ai karki damu. Babu komai, in Allah ya soya da na san abokina zai iya bakin ƙoƙarinsa.
Ni idan ma a yau kuka ban dama, zan je gidansu in sanar da su abin da ake ciki.
Ai Hajiya, wato ba mu kai ga wannan matakin ba tukunna, abin da muke ƙoƙarin mu kai gare shi kenan.
To, na ba ku nan da kwana ɗaya. Idan har ba ku sanar mata ba, to ni da kaina zan je in sanar musu da abin da ake ciki. Domin ba za mu bari wannan kyauta daga Allah ta wuce mu ba.
To, kun gama shirya? Tashi lafiya.
Na kwana ne.
Lafiya. Lafiya. Kun gama shiri ko? Kin ci abinci? To, ina shirin zan je in kawo miki mamanki. Kin ji ko? Zan kawo mata mamanta. Zan kawo mata mamanta.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi kenan sahabi ba an daina mana koran abinci.
Kai dai baka da wani aiki sai na ciki. Kullum cikin bautawa ciki kake.
Ka ji wani shirme. Banda abin kin taɓa ganin inda aka haramta cin abinci? To ko Larabawa mata suka yi da abinci da amun. Don haka cin abinci aiki ne mai kyau.
Ai shi yasa ga kanan baka da wata basira saboda bautawa ciki da kake yi.
Kun ga, tsaya, tsaya, tsaya. Wannan rigima ta ku ta ishe ni. Ni abinci ma ba zan iya tsayawa in ci ba saboda me? Ina sauri zan je ofis zan makara. Gashi zan aje ta a makaranta. Sai mun dawo. Kun ji ko?
Dadi, mama na za ka kawo min?
Ƙwarai kuwa, mamanki zan kawo miki insha Allah. Gaskiya ina tausayawa Zainab ba kaɗan ba.
Habib kenan. To ai abin da nake so nuna maka, duk mutumin da kaga baya tausaya Zainab, to magana ta gaskiya bai san ka ba ne, ko kuma bai san tarihin ita wannan yarinya ba. Amma in har mutum ya san tarihin wannan yarinya, to dole sai ya tausaya mata. In kuma kaga baya tausaya mata, to bai ma san abin da ya kamata ya tausaya ba. Kuma kar ka ɗauka kai kaɗai kake tausayin wannan yarinya, mu kanmu muna taya ka tausayinta.
Wato da kaga irin farin cikin da ta na ce zan kawo mata mamanta, sai ka yi mamaki wallahi, sai ka kuma ƙara tausayinta.
To ba dole ba, wannan dama ta rage gare ka, sai ka yi ƙoƙari ka hanzarta, saboda ka san samun mace ta gari, tunda har kana santa, kar ka ta sabuce maka.
Ka gane, na san cewa abubuwa da dama a rayuwa nakan yi shashanci haka ko halin ko oho, amma wannan karan ina tabbatar maka da cewa da gaske nake kuma zan jajirce a kai.
To za mu taya ka da addu'a, amma dai duk da haka abin da nake so da kai, sai fa ka jajirce.
Ma ɗan uwa yake da gudun ɗan uwansa har na tsawon kwana ɗaya ba tare da ya dawo ɗan uwa ya samu ladansa ba.
Ni ko sai nake tunanin cewa ɗan uwa zai iya wa ɗan uwa uzuri. Musamman ma in ya tsaya ya saurari uzurin nashi ya tabbatar da cewa gamsashe ne.
Kafin ka faɗa na amsa, kada ka ɗauka ka yi laifi ne a yanzu. Amma idan ka sake, babban laifi ne wanda za ka yi matuƙar fama kafin ka shawo kan 'yar uwarka.
Idan ku haka ne, ‘yar uwata ta ce in tattaro hankali na gare ta kenan gaba ɗaya saboda in riƙa faranta mata rai. Musamman ma da yake yanzu lokaci ne wanda nake so in ga kullum tana cikin farin ciki.
Da ziga guduma ce ko ice, da tuni ka fasa min kai saboda yadda kake zuzuta ni.
Ai magana gaskiya ce. Na manta in gaya miki ma, ‘yata tana gaida ki.
‘Yarka ta cikinka?
Ƙwarai, ‘yata ta kaina.
Na makara.
Saboda me kika yi wannan furcin? Da kin san abin da na zo miki da shi, da ba za ki faɗi wannan magana da kika faɗa ba yanzu.
Da me ka zo kuwa? Na san abin da ka zo da shi ba shine abin da nake buƙatar ji ba. Na san ba shine ɗanɗanon da kunnuwana suke muradi da tsumayen ji daga gare ka ba ne Habib. Saboda wata ta riga ni ɗauke haka. Kaga ko babu abin da ya kamaci fitowa daga bakina da ya shallake cewa na makara.
Kinga,
Ka ba.
wato ba ƙarya ba ne, na taɓa aure, kuma Allah ya azurta ni da ‘ya ɗaya. Sai dai kash, yanzu ba ma tare da mahaifiyarta. A duniyar babu abin da yake ƙauna kamar ita yarinyar nan bayan mahaifana. Wani abu kuma da ya sa na kasance ni ne kaɗai nake tare da 'yan nan ba komai ba ne illa ina gudun in kusanci wata mace. Saboda me? Igiyar soyayya ta taɓa ɗauka ta ta jefa ni a wani bigire wadda na sha wahala na shiga halwa. A halin da ake ciki kuma yanzu ban sake tunani ko in faɗa wannan kogin ba sai da na haɗu da ke. Yanzu abin da nake roƙonki shine ke ce kaɗai za ki iya miƙo hannu ki cire ni daga cikin wannan kogin. Ki taimake ni Nusaiba. Kar ki jefa ni wani ɓangare da zan sake shiga wata halwa ta tashin hankali.
Idan dai wannan ne, kada damuwa ta kasance a tare da kai. Tun a yanzu na fara jin ina son 'yarka, kuma insha Allahu ta samu mahaifiya.
Na gode.
Eh, Nusaiba, zo ina son magana da ke. A kamar jiya na ga wannan bawan Allah ya sake dawowa gare ki ko?
Eh, shi ne.
Ke ma kin san da haka?
Malam, ai kai ma ka san zan sani.
Shi yasa na tambaye ki ai. Idan haka ne, kada ki ga kamar muna takura miki, domin haka ya kamata a yi miki. Haka ya kamata iyaye su yarinya tun tana ƙarama su nuna suna son ta. Da zarar yarinya ta taso, tana buƙatar son iyayenta. Idan kuma ta girma, to su nuna ba sa son ta. Wannan shine zai zama zaman lafiya tare da ita.
Na san da haka wallahi Abba. Na san so ne yasa kuke min irin wannan. Kuma ban taɓa ɗaukan haka ko sau ɗaya a matsayin takura ba.
Nusaiba, mun daɗe muna maraba da irin halayyar da kike da kuma biyayya da kike nuna mana. Kuma duk abin da muka zo da shi kina karɓarsa da hannun dama da hannu bibbiyu kuma ba tare da ɓacin rai ba cikin farin ciki. Wannan abin da kike yi shine zai jawo ki ci moriyar duniya da ta lahira.
Idan dai biyayya tana sa mutum ya ga daidai a duniya har zuwa lahira, to Nusaiba ta yi mana, mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen sa mata albarka insha Allah.
Idan ya zo ki ce ina son ganin shi.
Insha Allahu zan yi haka.
Gaba da aiki, bari ci gaba da zuba ruwan ne ma.
Kamar akwai magana a bakin ki.
Akwai sosai ma.
Ina sauraron ki. Faɗi kamar yadda ni ma nake da magana a bakina, duk da dai magana take bakina ba za ta rasa nasaba da wani abu da nake nema auren ki ba.
Me yasa wasu lokuta muke yawaita yin tarayya abu iri ɗaya?
Ina ganin saboda yanayin mu ya zo ɗaya ne, sannan kuma za mu yi kyau mu zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya mu raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne maganarka. Amma ni ma tawa maganar ba ita kaɗai za ta zo ba. Tana ɗauke da abubuwan gaba da suka haɗa da haƙuri da aminci.
Ai ko na ƙagu in ji shin mece ce wannan magana taki? Faɗi mana.
Kai ne babba. Kai ya kamata ka fara faɗin buƙatarka kafin ni. Saboda kai ne za ka ja ni gaba, ni kuma in biyo ka a baya.
‘Yarki da kuma ma'aikatan gidana sun matsa akan lalle lalle suna so su ga maman wannan ‘yar taki. Saboda haka shine yake so ki ba mu lokaci ki je saboda su ganki.
Allah sarki. Ai ta kusa ganin wannan maman tata har sai ta gaji da ganina. Maganar mu tana kan hanya ɗaya. Domin Abba ya bani saƙo wurinka.
Allah dan Allah ga wata gaya min saboda in daka tsallen da zai baki mamaki a gaban ki.
Ba zan ƙarasa ba. Kai ka ƙarasa mana tunda ka san me zan faɗa.
Ok, ya bani dama in aure ku biyu?
Ni ba haka nake nufi ba. Ina nufin maganan aurena da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai magana kunya kuma ta ƙare. Tunda har kika buɗe fuskar taki na gani. Yanzu abin da ya rage kawai ki bar ni in ci gaba da kallon fuskar. In ƙura miki ido. Mai yiwuwa fuskar taki za ta ga tsananin ƙaunar da nake ƙunshe da ita da na taho a gare ta da shi.
Tsadar fuskan amarya ta fi ƙarfin ganinka ba tare da tukwici ba. Wanda ka gani ma bisa rashin sani ne. Amma ka tabbatar ganin da za ka sake mishi ba ganin kyauta ba ne.
Ni ko zan so a gaya min tsadar wannan fuskar don zan iya biya.
Tsadarsa ya kai matuƙar tsadar da baka taɓa cinikin kamarsa ba. Idan za ka iya sai mai ciniki. Idan kuma ba za ka iya ba shi kenan. Ya zama ka tsorata kenan. Sai ka tashi ka ba mu amarya wuri.
Shin ni ko ina so amarya ta sanar da ni shin menene abin da za mu yi cinikin nan akan shi ne?
Kai da za ka ce ka firgita? Sai kuma ka ce wani eh?
Yanzu dai na san cewa ko ba komai na samu hanya mafi sauƙi wadda zan ga fuskar ki a kyauta. Saboda ko ba komai na san cewa za ki tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah domin mu cika sunna, mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda kowane musulmai ma'aurata suke yi a ranar daren farkon su. Ko kuwa?
Na san ba sai na tsaya gabatar da ita wannan yarinyar take gaban ki ba. Yarki ce kin sani. Kuma su wa'annan suke zaune masu aikin gidana ne, amma na ɗauke su tamkar 'yan uwana ba don komai ba saboda jajircewarsu da kuma gudunmawarsu da suka bayar wajen ganin cewa yarinyar nan ta samu tarbiyya mai kyau kuma ta zauna cikin jin daɗi. Shi namijin sunansa Ɗanladi, ita kuma macen sunanta Habiba. Ina so in tattara akalar sawa ko hanawa ta dawo hannunki gaba ɗaya. Ke za ki riƙa kula da su daga yanzu.
Duk da aiki ne babba aka bani jagorancin wasu, na yi matuƙar farin ciki da murna. Kuma ina fata insha Allahu za mu zauna lafiya. Da fatan kuma za ku bani goyon baya don tafiyar mu tayi kyau ba tare da gazawa ba.
Ai insha Allahu ba za ki samu matsalar tafiya daga gare mu ba. Sai dai ni ina da matsala guda ɗaya. Ina da ci kamar gara, ba na ƙoshi da wuri. Amma matuƙar za ki dinga cika min kwano na, to kuwa ba za ki ga munin tafiya ba. Sai dai matsalar wannan nake tsoro, tana da shegen ruwa tsiya.
Kai cin tsiya ne da kai, ko kunya ba ka ji.
Kin san wani abu ne? Sai ki riƙa haƙuri fa da shirmansu, haka suke inda suna guri ɗaya.
Kamar yadda kai ka kasa haƙuri ko?
A'a, ki yi haƙuri. Kawai daga faɗa gaskiya.
To Ɗanladi, kar ka damu, da kanka ma za ka dinga zuba abincin sai yanda ya yi maka.
In har kika ba shi wannan dama, wallahi cin tsiya ne da shi, sai ya cinye abincin gida.
Ka ji 'yar baƙin ciki, sa'idawa masu bacci da ido ɗaya.
Kai, kai, tsaya, tsaya. Ba na son wannan shirman naku, ya isa haka. Dama gabatar da ku nake so in yi kuma na gabatar da ku, saboda haka ita wannan yarinyar take gaban ki. Yarki ce kin sani. Kuma su wa'annan suke zaune masu aikin gidana ne, amma na ɗauke su tamkar 'yan uwana ba don komai ba saboda jajircewarsu da kuma gudunmawarsu da suka bayar wajen ganin cewa yarinyar nan ta samu tarbiyya mai kyau kuma ta zauna cikin jin daɗi. Shi namijin sunansa Ɗanladi, ita kuma macen sunanta Habiba. Ina so in tattara akalar sawa ko hanawa ta dawo hannunki gaba ɗaya. Ke za ki riƙa kula da su daga yanzu.
Duk da aiki ne babba aka bani jagorancin wasu, na yi matuƙar farin ciki da murna. Kuma ina fata insha Allahu za mu zauna lafiya. Da fatan kuma za ku bani goyon baya don tafiyar mu tayi kyau ba tare da gazawa ba.
Ai insha Allahu ba za ki samu matsalar tafiya daga gare mu ba. Sai dai ni ina da matsala guda ɗaya. Ina da ci kamar gara, ba na ƙoshi da wuri. Amma matuƙar za ki dinga cika min kwano na, to kuwa ba za ki ga munin tafiya ba. Sai dai matsalar wannan nake tsoro, tana da shegen ruwa tsiya.
Kai cin tsiya ne da kai, ko kunya ba ka ji.
Kin san wani abu ne? Sai ki riƙa haƙuri fa da shirmansu, haka suke inda suna guri ɗaya.
Kamar yadda kai ka kasa haƙuri ko?
A'a, ki yi haƙuri. Kawai daga faɗa gaskiya.
To Ɗanladi, kar ka damu, da kanka ma za ka dinga zuba abincin sai yanda ya yi maka.
In har kika ba shi wannan dama, wallahi cin tsiya ne da shi, sai ya cinye abincin gida.
Ka ji 'yar baƙin ciki, sa'idawa masu bacci da ido ɗaya.
Kai, kai, tsaya, tsaya. Ba na son wannan shirman naku, ya isa haka. Dama gabatar da ku nake so in yi kuma na gabatar da ku, saboda haka ku tashi ku ba mu guri.
Zainab, kina so na?
Mm, ba Daddy ya ce ke ce mamana ba?
Sosai kuwa. Na san za ki so mamanki ko?
Mm, ni ma daga yau zan faɗa wa ƙawayena mamana ta dawo. Kuma za ki riƙa kai ni makaranta?
Sosai kuwa. Zan dinga yi miki komai a rayuwa har sai kin ji ba wanda kike so sama da ni. Tashi mu je in yi miki wanka ko? Dadin ki ya kai ki makaranta.
Yau ba Anty Habiba ce za ta yi min wanka ba, saboda kullum sai ta rinƙa yi min dariya.
Tun da mamanki ta zo, komai zan rinƙa miki sai kin ji ba wanda kike so sama da ni.
Ina son ki, mamana.
Ni ma ina son ki, Zainab ɗina.
Hello? Abubakar? Eh. A ba na gida, ina da hanyar zuwa gidan yanzu. Okay. Sako? To shikenan, bari in biyo ta nan ɗin sai in karɓa ko? Eh, in na biyo ta gidan naka na karɓa sai mu shiga gida. Okay, sai na zo. Ah,
Sha ka karaso?
Wallahi na karaso. Ya.
Alhamdulillah. Wato wani sako ne da dumudumin sa. Amma fa naka ne.
To faɗi, Allah ya sa dai saƙon na alkhairi ne.
Haba, na alkhairi ne mana. Wato bayan ka to sai oga ya ce in tura ka, yana son ganin ka. Sai na gaya mai ai ka ɗau hutu saboda auren da kai. To sai ya kira wani sai ya bani saƙon in toma da shi. Takarda ce ta ƙarin girman ka.
Kai, ƙarin girma kuma?
Ƙwarai kuwa.
Cewa za ka yashen mace ne.
Ai ba batun magana shan mata. Domin na san komai za ka iya yi. Kuma ka gode wa Allah ma tunda Allah ya sa ba nisa za ka yi ba.
Kana nufin wai ba ma a garin nan zan zauna ba kenan bayan ƙarin girma?
Ƙwarai kuwa. Ai ba nan garin za ka zauna ba, ma wai tunani kake ba.
To.
A Kaduna za ka zauna kuma ka gode wa Allah tunda ba kudu aka tura ka ba.
A to ayan Kaduna ne ba ta zara. Bari kawai zan same shi in ya so sai in je da tafiya za ta kasance.
Ai ba sai ka same shi ba, saboda dukkanin wani bayani yana cikin wannan takarda. Ni ma azarbabi ne na yi saurin yage ta na gama duba duk yanda abubuwan suke.
Kaga wato da kaga abin da yake sabanin ƙarin girma kai zaka riga na samun takaici.
Ai ba ma magana takaici ana. Kuma na fi kowa sanin yanda abokina yake. Na san irin jarumtarka. Saboda haka ba komai ne zai razana ka ba.
Ka dai baka rabo da kuɗin wallahi. Kaga mu shiga kaji san dan samu abin da zan sha dan wallahi.
Gaskiya ne.
Shiga nake.
Allah.
Ya. Ya gida. Mun kusa barin gidan nan. Da farko dai zan fara yawa Allah subhanahu wataala godiya da ya sa hakan ta faru, saboda kusan zan ce hakan ta faru ne sakamakon na sake tsinta kaina a turbar zama magidanci. Wato an canja mun gurin aiki, sannan kuma da ƙarin girma an canja mun garin da zan zauna.
Na ji daɗi, amma faɗuwan gaba ta kama ni.
Ni kana lokacin da aka gaya mun gabana sai da ya faɗi. Amma daga baya da na zo na karanta sai na fahimci cewa ba magana fargaba a ciki.
Ai ya kamata ni ma ka sanar da ni. Zan samu sa'ida ko?
Gashi nan ki karanta da kanki. Wani abu da ban gaya miki ba kuma babu shi a cikin nan shine an bani babban gida a garin da zan koma, wato garin Kaduna. Saboda haka baki da fargaba ko kaɗan. Na san fargaba take ai. Kina tunanin zan tafi baki ko? To in zan tafi da ke da kuma Zainab zan tattara ku gaba ɗaya da ku za mu tafi.
Allah ya sa shi ya fi zama alheri.
Amin.
To, alhamdulillah, in dan wani abu ne ba wani abu da ya kamata illa mai farin ciki kuma da miƙa al'amuranmu ga Allah subhanahu wata'ala, domin shi ne gagar misali. Musamman ma shi ne mai iko, kuma cikin ikonsa ne ya tsamo ka aka baka wannan matsayi da kake kai. Duk da cewa akwai sauran ma'aikata masu yawa a kamfanin nan, amma Allah ya zaɓo ka aka baka wannan matsayin saboda ana ganin kai ne za ka iya.
Haka ne.
So abin da nake so da kai ka ƙaddara wannan ba yin mutum ba ne, yin Allah ne subhanahu wata'ala.
Ƙwarai da gaske zancen malam gaskiya ne. Ba abin da ya bari wanda zai zama ba daidai ba. Duk wani motsi na rayuwa Yana tafe ne a cikin ƙudurar Allah, sai dai mu muku addu'ar Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Na gode. Allah kuma ya saka da alkhairi. Wato ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bani sarkai irin ku. A zahirin gaskiya da farko na ɗauka cewa a zamantakewar mu da ita Nusaiba za a samu tangarɗa. Amma cikin ikon Allah sai gashi nan an samu saɓanin haka. An zauna lafiya. To wannan duk goyon bayan da kuke bayarwa akan zamantakewar mu yana daga cikin abin da ya sa hakan ta yiwu. Na gode sosai.
To banda abinka tana da wanda ya fi ka ne a gare ta? Ai ko ni da mahaifiyarta ba mu kai matsayin rabin rabin matsayin da kake da shi a gurinta ba. Domin shi miji shine dama ya fi kowa, ya shallake kowa a wajen matarsa, domin shine gatanta gabanta da bayanta. Hasali ma shine silar shigarta aljanna ɗin gurungun ma. Da haka kar kai kokwanto ko ka ji shakka wajen wani aikata hukunci a kanta, domin ita ce kai ne gatanta yanzu.
To kuma sai dai fa ka riƙe ta da amana, domin ba wanda ta sani a garin nan, kai kaɗai ta sani a garin nan.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
A'a, in sun je ba fashi kaɗai ba ne, akwai ɗan autan ɗakin mahaifinmu, ma'ana kaka a wurinta. Abin da kawai zan yi, zan ba ku adireshinsa, idan kun je ku neme shi. Eh, ina komai zai zo da sauƙi kuma zai ji daɗi sosai in ya gan ku.
Ba damuwa, insha Allah za mu same shi.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Da shi kenan, Allah ya muku albarka.
Na ga kamar ba kwa murna da wannan ƙarin girman da na samu. Ɗanladi da Habiba.
Babu wanda ya kai murna wallahi yallaɓai.
To ai na ga kun kicin kicin ne da fuska. Kun ɗaure fuska ku gaba ɗayan ku kamar ba kwa farin ciki.
Ba haka ba ne yallaɓai, ka san sabo ne turken wawa. Tunda kake baka taɓa hantarar mu akan abinci ba, kaga kuwa dole rabuwar mu ya zama mana damuwa.
Banda ku da abinku, idan mun tafi Kaduna ai ba mun tafi dindindin ba ne. Ko kuwa za mu dawo. Ko? Ku zama ku a gida kawai.
A dama yallaɓai na faɗa ma ina so zan yi aure. To ina so idan na yi aure zan dawo da matan nan mu zauna tare da ita.
To, ai na ɗauka Habiba za ka aura.
Allah kiyaye min ya cinye min kayan gara a kwana 3.
Kin ji yar baƙin ciki, baƙin ciki ke da kin ga saurayi mai dogon hanci. To kwalilanki ba zan aure ki ba.
Wato yanzu ma dai ba za ku daina ba kenan. Ko da ke muka ba ku kwasan yadda ku sasanta ai. Zainab, biki musu sallama ba.
Zan siyo muku jirgin Kaduna.
Maman Zainab, mu je kin ji kar mu makara. To mu za mu ci. To kin ga gida ne?
Amma kamar wannan gidan ya fi girma da kyau ko?
Shigo mai kuma. Ke ma da ganin wannan, da ganin haraba gida ai kin san cewa dama wannan ne yafi. Zauna? Hai. Ma mun sha hanya. Bismillahirrahmanirrahim.
Kun ga yunwa ma nake ji. Da mun biya ta restaurant an sai abinci, duk da haka bai faru ba.
Ni ma wallahi yunwa nake ji.
Zainab, ai muddin zan ci abinci ki san ke ma za ki ci.
Dama da ni ne bare ni aka ware gefe guda ko?
A? Kage za ka mu? To ni dai ban ce haka ba.
Kai, mun kwaso gajiya gaskiya. Maganar wannan kakan naki ya kamata fa a ƙoƙari a ziyarce shi. Ko kuwa?
Haba Habib, sai ka ce wanda za su bar gari yanzu yanzu. Ai ka bari in dan huta ko?
A to aikin san nauyin alƙawari ya kamata a ce an sauke maka.
To shikenan. Idan na yi wanka ne sallah da azahar insha Allah sai in je.
To ki sa me ya faru? Ni yanzu zan je in siyo muku abinci kuma in biya ta ma'aikatar in yi reporting. Sai in dawo in ya so sai ki je bayan na dawo. Kai. Ku shiga cikin bedroom.
Amma ya kamata ka tsaya ka ci abinci tun da gashi na shirya maka kayan abinci. Kuma lokacin cin abinci kaga ya riga yayi ko?
Lokacin cin abinci yayi amma ba nawa ba.
Kada abincin da ka ci jiya da kuma yau da safe yana da alaƙa da wani sabon al'amari da kake so ka shigo min da shi cikin gidan nan.
Haka ne. Ta yiwu haka ne, ta yiwu kuma ba haka ba ne. Amma ni dai in za a tambaye ni, na ƙoshi ne kawai.
Alhaji, kawai ka fito ka gaya min, ka ce min ka gaji da cin abinci na. Ka daina wani kwana-kwana. Kullum idan na kawo maka abinci Alhaji sai ka kirkiro magana da zaka ce baka ci, kawai ka ce min baka son cin abinci na yanzu.
To, abincin naki na gaji da cinsa, kuma ba zan ci abincin naki ba. Sai me? Ko kuma kina da wata magana ne?
Haba, wannan wani irin abu ne haka? Sai ka ce ka kawo baiwa ka bai goge maka takalmi a cikin gida?
Awa, wannan jijiyoyin wuyan naki, kada ki ɗaga su ki yadda in furta abin da ya
Magana Hauwa ne.
To, duk da ka ce in daina sa baki a cikin maganar nan, ya kamata ka yi wani abu. Ba ƙaramin masifa uwa take ji ba idan ba ta tare da ɗiyanta. Kai ma yarinyar nan wani abu mana.
Dadi, wai mama na biyu ne?
Wa ya gaya miki haka?
Ga ɗaya nan ga ɗaya can.
Ka gani ko? Kai mata wani abu don Allah.
Alhaji, yanzu ba za ka ce su bar min yarinyar nan ba?
To ai wannan ba hurumi na ba ne. Kuma ba zan iya cewa ya baki yarinyar nan ba, domin kin ga dai ba ɗana ba ne. Ke a gaskiya ma wannan yaron ya fi ki gaskiya.
Amma alaikum assalam. Zainab, ki ce kin yafe mu.